Kawo manufar kafa majalisar matasa da ta keɓanci matasan Larabawa da 'yan Afirka na da matuƙar muhimmanci ga ci gaban alaƙar Larabawa da 'yan Afirka domin haɗa ƙarfi da ƙarfe a fuskanci matsalolin da ke addabar matasa, wanda har yanzu matsalolin na ci gaba da baje kolin su a tsakanin matasan, musamman matsalar ta'addanci da laifukan bi ta ɓarauniyar hanya domin shiga wasu ƙasashe ba kan ƙa'ida ba, kama daga fataucin mutane, shaye-shaye da zaman banza. Khartoum, babban birnin ƙasar Sudan ne ya baƙunci zaman majalisar ta matasan, wanda hakan ya nuna cewa ƙasar tana ba da gudunmawa ga dukkan manufofin majalisar domin samun ƙarfin gwiwa taimakawa matasa, saboda kawo aminci da zaman lafiya da yaɗa ƙaunar juna a tsakanin matasan, wanda hakan zai taimaka gurin daƙile matsalolin da suka addabi matasan da ma nahiyar Afirka. Sudan ƙasa ce mai yawan al'adu da abubuwan tarihi, haɗi da mazauninta a tsakanin ƙasashen Afirka, ta ƙarfafi gwiwar jagororin lamarin tare da bayyana buƙatar ta zamanto babban mazaunin majalisar. Saboda kasancewar mazaunin majalisar zai taimaka wajen sauƙaƙa ƙulla alaƙa tsakanin matasan da musayar al'adu a tsakaninsu da ma kusanto da haɗin kansu. Matsalolin da ke fuskantar matasan Larabawa da 'yan Afirka suna buƙatar hukumomi da abin ya shafa su ba da gudunmawa ta musamman ga wannan majalisa domin tattauna matsalolin da suke addabar matasan da kuma ƙarfafa su don magancewa ta hanyar samar da ƙungiyoyi da kamfanoni. Hakan zai ba su damar gudanar da manufofin majalisar domin kawo ci gaba ga ƙasashen na Larabawa da ma na Afirka.